Dama shi sai wa zai.
Ya yi kwanci ne.
Ya ƙoƙari.
Ga ango nan.
Da Aminu, Allah
mai biredi.
Mai suna Nabila da mai suna Muhammadu Aminu bisa ga sadakin 70,000 an biya naqadan. Ashhadu ayyuhal muslimun. Ankahna lahu iyyaha ala fara'idillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Waliyin Aminu ya sani cewa daga yau ci da sha da gwada addini da wurin kwana gwargwadon iko na Nabila sun koma bisa ga wuyan Aminu. Ashhadu ayyuhal muslimun. Waliyin Aminu ya shaida daga yau ci da sha da gwada addini da wurin kwana gwargwadon iko na Nabila sun koma bisa ga wuyan Muhammadu Aminu. Ashhadu ayyuhal muslimun. Ankahna lahu iyyaha ala fara'idillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih zata bainihima waj'al bainahuma mawaddatan wa rahma waj'al bainahuma zurriyatan tayyibatan. Allahumma anta bihajatina alimun wa biqada'iha qadirun, famnun alaina biqada'iha wa ilayka yasirun. Ya wahidun ya ahadun ya fardun ya samad. يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا من إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. فتعالى الله الملك الحق. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به إنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا، واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندنا. اللهم اقض عنا حاجة للدنيا بالشوق إلى لقائك. اللهم إذا أقررت أعين أهل الدنيا من دنياهم فقر أعيننا في عبادتك. اللهم إنا ضعفاء فقو في رضاك ضعفتنا، وخذ بناصيتنا إلى الخير، واجعل الإسلام منتهى رضانا. اللهم إنا ضعفاء فقونا، وإنا ذلاء فأعزنا، وإنا فقراء فارزقنا، وكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا، واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندنا. اللهم اقض عنا حاجة للدنيا بالشوق إلى لقائك. اللهم إذا أقررت أعين أهل الدنيا من دنياهم فقر أعيننا في عبادتك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما يهون علينا به مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا بذنوبنا. Allah, wannan aure ka sa mashi albarka. Allah, ka ba da zuri'a mai tsarki. Allah, duka amarmarin musulmi baki Allah ka sa musu albarka. Ɗiyan da ka ba mu wani inda za ka ba mu nan gaba, Allah ka sa musu albarka. Allah, ka kyautata tarbiyyarsu da tamu. Allah, ka kewaye mu da tsarinka. Allah, wannan jiha tamu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Da sauran abubuwan da ke damar da al'ummar musulmi a cikin ko'ina a duniya, Ubangiji Allah ka taimake su da nasara. Allah ka yaye mana damuwa. Allah ka yassara al'amuranmu. Allah ka soyar da mu junanmu. Allah ka kare mutuncinmu a kowane hali. اللهم يا وكيل الكل يا عظيم العفو، نسألك بأسرار أسمائك الحسنى ألا تسلط علينا جبارا عنيدا ولا شيطانا مريدا ولا بارا ولا فاجرا من خلقك ولا شقيا ولا محروما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
الحمد لله رب العالمين.
Waɗannan addu'o'i da malamai suka wani Allah karɓa. Abin da suka kira wasu masu alheri Allah tabbatar da shi, Allah ka ba mu shi. Abin da suka roƙa na kariya na tsari.
Allah, wannan aure Allah ka sa mashi albarka. Allah ka sa wannan aure albarka. Allah ka sa wannan aure albarka. Da sauran yan uwa duka gaba ɗaya, Allah ka sa albarka. Taron namu, Allah ka biya bukatocin mu. Ya Ubangiji, Allah ka jikan mai gidan nan. Allah gafarta mishi. Allah ka kabarin shi da sauran nan uwaye gabaki ɗayan su. Bismillahir rahmanir rahim. A cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
To ka fara gabatar da cikakken sunanka.
To, sunana Comrade Hafizu Balaraba Gusau, Zamfara State Chairman, Muryar Talaka.
To kana ɗaya daga cikin manya-manyan abokan ango. Ga yan ɗaura auren wannan aboki na ku, ya ka ji?
To, alhamdulillah, wannan rana ce mai farin ciki sosai ga Honorable Aminu Shamushalle, saboda duk wanda aka ce babbar rana ta rana aure ta kama wajen sha daura aure, so rana ce mai cike da farin ciki. So dukkanin al'umma, matasa, 'yan uwanmu, 'ya'yan Muryar Talaka na ƙasa da ma ba na Zamfara ba, suna taya shi murna da shauki na ganin cewa wannan rana mai farin ciki ta samu.
Ka fara gabatar da cikakken sunanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ibrahim Bello Gusau, wanda aka fi sani da suna IBG.
A shugaban kuma?
Chairman na Zamfara State APC Social Media Organization, ZASMO a taƙaice.
To ga ka Allah ya nuna muku kun halarci ɗaura auren wannan aboki naku, ya kun ka ji?
To, alhamdulillah, muna farin ciki da Allah ya raya mu a wannan rana, wanda a ƙarƙashin mashi'a shi da yardar shi ya ba mu iko halarta wannan ɗaura aure na ɗaya daga cikin abokan wannan tafiya, wato Aminu Shamu Shalli. So muna godiya da Allah akan raya mu da yawa wannan lokaci, ko muna godiya da Allah da ya ba shi ikon a ganin wannan rana ta raya ɗaya daga cikin manyan sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Menene fatan ka gare shi?
To, fata na, Ubangiji Allah shi ba su zaman lahiya, a yi ta haƙuri. Yanzu babban matsalar rayuwa ba ta yi ciyarwa ba. Ita mata ta yi haƙuri da abin da mijinta ya kawo mata, shi kuma ga ya ƙetace iyali ne, duk abin da Allah ya ba shi ga ya ƙetace su ya kawo musu. So ya ta haƙuri kuma a daure wajen bin dokokin Allah a cikin aure, wanda shi ne babban sinadarin abin da ke sa rayuwar aure ta ɗore. Allah shi ba su zaman lahiya da haƙuri da juna.
Ba za mu ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Suna Ibrahim Umar Dan Galadima, dan malikin Birnin Magaji.
Kana ɗaya daga cikin, ko in ce kana cikin uwayen ango. Ga ya ɗaura wannan aure, ya kaji?
A wannan rana ce ta farin ciki gare mu, wannan ɗana mu da Allah ya ɗaya shi da samun karuwa ta aure. Mai murna ƙwarai gaske, kuma alhamdulillahi da yan uwa da abokai na nesa da uwaye nesa da kusa, alhamdulillah kowa ya zo shi da wannan aure.
Menene fatanka da kuma kiranka ga su ma'auratan?
To, fata ta dai, alhamdulillah, shi dai Aminu dukka kowa ya san yaro ne mai mutunci, yaro ne mai kirki. So kuma in Allah ya so ya yarda, na sani ita ma kanta matar tashi gidan da ta hito, to Allah ya so na san ba za su samu matsala ba. An yi daidai. Muna masu fatan a ta haƙuri, Allah shi ba su zaman lahiya da kuma zuri'a mai albarka. Dama shi aure ko yaushe idan an ko wacce zo mu zauna ya ce zo mu saba. To hakan ga abu ne wanda al'ada dai ba abin da zaka ce ma ma'aurata Allah su yi haƙuri. Haƙuri na kuma ko yaushe ba a wuce shi idan an lura. Muna ba su, muna ce musu yi haƙuri da juna, su jiya su ƙiji, su kuma gani su ƙi gani. Kuma kar su bari iyaye su san halin zamantakewar su, in bancin magana mai daɗi shi ɗaya ake faɗa ma iyaye. Alhamdulillah.
To muna godiya. Cikakken sunanka?
Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar kula da sunana Ahmad Umar Abu Khadija.
A kusan kai ne babban abokin ango. Gashi yau an ɗaura auren ɗaya daga cikin manyan abokanka. Ya kaji?
Gaskiya ban san ma ta yadda zan nuna farin ciki na ba. Garin yadda aka ci Allah ya nuna mana wannan rana ta auren Aminu Shamu Shalle, wanda babban amini ne a wurina tun ba yanzu ba. So wannan rana babbar rana ce a garin da duk wasu masoya ne da abokai da yan uwa da abokan arziki. Yadda muka ga jama'a sun taru, kowa na ta murna, ana ta san barka, abun farin ciki ne. Muna godiya sosai ga mutanen da suka halarci wannan rana.
A yawanci aure ga faɗi yana daɗi ƙwarai, kuma ga yadda mutane suka tuna yana daɗi ƙwarai, amma akwai ƙalubale a ciki ne, musamman idan an yi shi. Wace shawara za ka ba abokinka?
So
Ga komai ma akwai ƙalubale na rayuwa. So musamman shi aure aka ce zamantakewa ce za a yi tsakanin miji da mata. So dole ne sai an sa haƙuri, sai an sa juriya, sai an yarda da cewa ibada za a yi. Idan dai aka sa wannan a zuciya, to insha Allah za ka ga abubuwa sun tafi daidai.
Muna godiya. Tabar cikakken sunanka.
To, sunana Nasiru Ja'afar Mika'ilu, CNA, kuma uban amarya.
To, ga yau an ɗaura auren wannan ya taka tare da mijinta. Ya kaji?
To, in na ce zan nuna farin ciki na, na yi ƙauyanci. Duk wanda Allah ya gwada ma ya tarbiyyantar, ya ba da ilimi, an ka waye gari ya kai yarinya ɗakin miji da to ga alama ya gama lahiya.
Wacce babbar shawara da fata kake da shi ga su waɗannan 'ya'ya naka?
To, tsakani da Allah, magana guda ita ce haƙuri, wanda shi ya samar da mu, mu kuma muka samar da su. Su ma in sun yi haƙuri, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ka cewa haƙuri, haƙuri, haƙuri. To in sun yi haƙuri, to sai a samu yadda aka so.
To, Allah ba mu su zama lahiya.
Amin don nabi rahmatu.
Ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Biliyaji Ali Gusau.
Ya kuke da shi wannan ango?
So wannan ango Aminu Shamushalle abokina ne mai gwagwarmayar kungiyoyi da ganin cewa an tallafa ma al'umma a cikin jihar Zamfara tun shekara 15 da sun kauce zuwa yanzu.
A ga sha ɗaura wannan aure da shi a yau. Ku kun yi aure ba yau ba, ba jiya ba. Kun sa abin da aka ce ma aure.
Gaskiya So shawara na farko dai, tun kayan ma aure muna gaya ma matashi, ba ma Aminu Shamushalle ba, cewa duk wanda zai aure ya don Allah.
ce babbar shawara ku gare su?
Don shi aure don wani abu ba riba ake ci ba, amma duk wanda ya aure don Allah zai ci riba insha Allah. Shawara da muke bashi, ya riƙe wannan yarinya tsakanin da Allah, ya ji tsoron Allah, kuma ya roki Allah duk abin da yake nema akan wannan aure, insha Allah Allah zai bashi.
To mai girma ango, wannan babbar rana ce a gare ka. Allah nuna ma an daura aure da masoyarka. Ya kaji a wannan rana?
To wannan rana rana ce ta farin ciki gare ni wadda ba za ta misaltu ba, domin abin da ake cewa aure magana ce babba. So kuma yau Allah subhanahu ta'ala ya hukunce ni da yin aure, abin da ake cewa akalla mutum aure ya zama mai iyali, ya zama cewa ba shi kaɗai yake ba.
Wani gagarumin abu ne aure, kuma dukkan wanda zai yi shi dole sai ya shirya. Wani shiri kai domin zama magidanci?
To shi shiri dama ba a gama shi, illa dai Allah shi ake sakawa gaba, domin shi ka ciyar da komi gaba. Muna kuma fata Allah ya riƙa mana, ya ci gaba da samun hannu.
A wani tabbaci za ka ba iyayen da wadda ka aura cewa za ka yi ƙoƙari wajen zama lafiya da yarsu?
To dama su waɗannan uwaye na yarinya, ko da muka haɗu da su, mutunci ya haɗa mu da su da kuma zama na amana da sauransu. So sun riga sun san halina kuma sun san na san nasu. Sannan kuma da ikon Allah ina fata bai yiwu a zo a ce an baka abu kuma a ce ka yi mai riƙon sakainar kashi. Ina fata Allah Ubangiji ya taya mu riƙo, kuma Allah ya ba mu ikon riƙe amana da za a ba.
Amin summa muna godiya. Ka bi gabatar mana cikakken sunanka.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nasiru Musa Adabka. Ina aiki a Radio Nigeria Pride FM.
Kana ɗaya daga cikin abokan ango kuma dattijai. To ga yau an ɗaura aure.
To.
Shawara za ka bayar ga shi ango kasancewar ku tsahin hannu?
To, bari ɗaya gyara ga maganarka. Ango to abokin hulɗa na na ƙungiya, amma dai ƙanina na. Don tun muna gida 100 muna riƙa hannunsu muna kai su makaranta. Tun lokacin mun ka san juna kusan sama da shekara 20 da wani abu da yanzu na wuce. Alhamdulillah, shi aure wata ibada ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ta hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wadda ta zama sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wadda duk wani baligi wanda ya isa ya kamata ya aure saboda ya kare kai ne ga wasu al'amura waɗanda ba daidai ba. To shi aure idan an ka riga an ka yi shi, harka ce ta haƙuri, saboda an gama soyayya yanzu. Dama ita soyayya ana yin ta a gidan su yarinya, amma duk an ka ce ta shigo gidanka, to kamar zukata biyu ne za su haɗu, waga zuciyar ra'ayinta daban, waga zuciyar ra'ayinta daban. Don haka sai ya yi haƙuri a matsayin namiji, saboda ya hita hankali, Ya hita sanin ya kamata, dole sai ya ga wasu abubuwa da ba daidai ba, kuma sai ya haƙuri da su, sai ya ga abubuwan da a daidai su ma sun mashi daɗi, wata ranta mai ba daidai ba. Don haka a matsayin namiji sai ya yi haƙuri ya zauna da ita. Haka muke don zaune da su. Ita mace, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar karkatatta a waza ce, in ka ce ka miƙe ta to za ta lankwashe. Don haka sai ya bi ta a hankali, an yi haƙuri da juna domin a samu zaman lafiya, a samu zuri'a ta gari.
Muna godiya. To, ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Ok, to, assalamu alaikum wa rahmatullah barakatuh. Sunana Jamilu Adamu Escape.
A to, alhamdulillah, ga ka kana ɗaya daga cikin ɗaruruwan matasa waɗanda sun ka halarci ɗaurin auren wannan matashi. Wace shawara za ka bayar zuwa ga shi wannan matashi da Allah ya nuna mai yau ya zama magidanci?
To, alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. So kamar da ka tambaya, alhamdulillah, muna tare da shi koyaushe, kuma kullun cikin ba shi shawara muke, da yake mu mun dan tsufa cikin al'amarin shi, kuma yanzu Allah ya kawo shi. So mun ba shi shawarwari wayanda insha Allah ya yi unhwani da shi da su, insha Allah zaman su zai samu cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Muna mashi addu'a da fata alkhairi. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya.
Muna godiya.
So na gode sosai.
Ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Kabiru Ibrahim ɗan ƙasa, kamar da yadda aka sani.
A ɗan ƙasa, gashi kun halarci ɗaurin auren ɗaya daga cikin abokan. Menene shawara ka ga shi wannan ango?
So alhamdulillahi, shawara ta ga Aminu Shamushalle shine aure dai ibada ne. So wannan dama da Allah ya bashi ta fitowa daga cikin wayansu samari da suke so da yawa su cika. Fatana shine ina fatan ya riƙe amarshi bisa gaskiya da riƙon amana da kuma kyautata mata adalci yadda addinin Musulunci ya ce. Wannan ita ce shawara ta.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.